Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 13 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 5 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 39, illa tanfiru yu'azzibukum azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. Mun fara aya ta 40 amma kuma lokaci ya tin mana ba mu karasa ba, dan haka za mu tashi a farkon aya ta 40 din. Allah ya ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Ubangiji ce illa tanfiru yu'azzibukum azaban aliman. Illa tanfiru, idan ba ku zabura kun fita yaki ba dan amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yu'azzibukum azaban aliman, Allah zai muku azaba, azaba wadda take mai radadi a sakamakon rashin fitar ku. Yu'azzibukum azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma ya musanya ku da waɗansu ba ku ba. Wato ko da kuka ki biyayya sai a kawo masu biyayya, ko da kuka ki yin jihadi sai Ubangiji ta'ala ya kawo waɗanda za su yi jihadi, ko da kuka tsorata kuka firgita sai a kawo waɗanda ba sa jin tsoro ba za su firgita ba. Ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Idan wani ya juya baya ya bar addini, idan wani ya ƙi musulunci, Allah ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah zai kawo waɗansu mutane, an sa musu nakira bi qaumin dan girmama matsayinsu, waɗansu irin mutane, waɗansu jarumai, waɗansu sadaukai masu sadaukar da dukiyarsu da ransu dan addini ya ci gaba. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna ƙaunar Allah, Allah na ƙaunar su. Adillatan alal mu'minin, suna yi wa mummunai tawazu'u da kaskantar da kai. A'izzatin alal kafirin, suna yi wa kafirai yanga da daga kai. Yujahiduna fi sabilillah, suna gwagwarmaya da jihadi dan yaɗa kalmar Allah a bankasa. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Sai Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan kam falala Allah ce da yake bayar da ita ga wanda ya so. Ya Allah ba mu wannan falala. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji mai yalwa ne masani ne. Shine wa yastabdil qauman ghayrakum wala tadurruhu shay'a, ba za ku cutar da Allah komai ba dan ba ku fita yaki ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Ubangiji ta'ala mai iko ne akan komai. Illa tansuruhu, in har ba ku taimake shi ba. Lafazin hu yana koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake za a iya fahimtar sa ko da ba a lissafa sunansa ba a nan kusa cikin ayoyin da suka gabata. Illa tansuruhu, in ma ku din ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, in kun ki taimakon sa hakika Allah ya riga ya taimake shi. Iz akhrajahu allazina kafaru, yayin da kafirai suka kore shi daga Makka, suka fitar da shi daga Makka, abin nufi suka tilasta shi, suka tsanantawa sahabbansa, har hakan ya zama sababi da Allah ya bashi izini na yin hijira shi da sahabbansa. Wato tilastawar kafirai ita ta zama sababin Allah ya yi masa izini cewa ya hijira, ka kamar kenan su suka fitar da shi. Kafirai suka fitar da shi sani ya sunaini, yana ɗayan mutum biyu ko cikon mutum biyu. Akan ce sani ya sunaini, wato in ba dan sani din ba da isnaini din ba su zama isnaini ba. Akan ce salisu salasa, in ba dan salisu din ba da salasa din ba su zama uku ba. Biyu Sai aka kawo salisu din ya zanto salisu salasa, ɗaya sai aka kawo biyu sai ya zama salisu naini, kamar yadda kuma uku sai aka kawo ɗaya sai ya zama rabi'u arba'a, khamisu khamsa. Ina fata an fahimta. Wato kenan duk lokacin da aka ce salisu naini, ɗayan biyu, ɗayan mutane biyu, shi shine ɗaya sai kuma ɗayan, wanda wannan ɗayan shine sayyidina Abubakar Siddiq. Idh huma fil ghari, yayin da su biyan suke cikin kogon dutse, dutsen Saur, wani dutse da ke kudancin Makka ko kudu maso gabacin Makka, bayan gari da ɗan tazara tsakanin dutsen da garin. Dutse ne mai tsawo, to kogon shi can manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya je ya buya shi da sayyidina Abubakar, suka yi kwana uku kafin su yi hijira zuwa Madina. Shine idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi, yayin da yake faɗa ga sahabinsa, ga abokinsa, wato shi annabi yake cewa abokinsa, la tahzan, kada ka tsorata, inna Allaha ma'ana, lalle Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da nutsuwarsa a kansa. Allah ya saukar da nutsuwarsa a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyadahu, ya karfafi manzon Allah bi junudin lam taraha, da wata runduna ta mala'iku da ba kwa gane ta ku. Wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla, Ubangiji ya mayar da kalmar kafirai ta zanto makaskanciya, wato mafi zama kaskantacciyar kalma. Wato abin da ake nufi da kalima a nan gurin, ana nufin abin da suke kullawa na makirci ko abin da suke kudurin sa na aqida. Aqida su batacciya ce, don haka ta zama kaskantacciya. Aikin su mummuna ne, don haka ya zama kaskantacce. Abin da suke kullawa na makirci ba za su ci nasara ba, don haka ya zama kaskantacce. Akan ce kalima ana nufin lafazi ɗaya, akan ce kuma kalima ana nufin zance mai yawa. Duk yana ɗaukar ma'anar kalima. Magana, jumla wadda ta ƙunshi kalmomi uku ko huɗu ko biyar, sai a ce mata kalima. Ina fata an fahimta. Wannan ya zo a cikin Alqur'ani mai girma: wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala, fara daga nan gurin, qala me? Rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Tun daga rabbirji'un zuwa la'alli a'malu salihan fima taraktu, nan gurin wannan abin gaba ɗaya sai Allah ce qala kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Zance ne, amma sai Allah ya sa mata suna mai kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Da haka akan ce kalma ana nufin zance, akan ce kalima kuma in an ce kalimatullahi ko kalimatullahi ana nufin hukunce hukuncensa, ana nufin wa'aduhu wa wa'iduhu, alkawalla da yayi na taimakon gaskiya da razani da yayi na kaskantar da ƙarya. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun. Bi kalimatihi ay bi wa'dihi wa wa'idihi, bi mawa'idihi. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Lafazin kalima a nan hukunce hukunce, al akhbar wal ahkam. Tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, la mubaddala li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Akan ce kalima ana nufin abun mamaki. Iz qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu, wani abin mamaki daga gare shi, ismuhu al-masihu Isa ibn Maryama wajihan fid dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala wa min as-salihin. Aya isa haka. Akan ce kalima, idan an ce kalima ko ka ce kilma ko ka ce kalma, duk ɗaya ne a larabci. Kalimatun, kilmatun, kalmatun, kamar yadda kake cewa kabidun, kabdun, kibdun, a larabci duk yayi. Amma a Qur'ani ya zaɓi kalima, ka da li, wato fataha akan kaula sallamun ƙarƙashin tana da kasra. Kalima, wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla. Kalimatul ladzina kafaru, abin da kafirai suke kullawa na makirci dan cutar da annabi, sai ya zama kaskantacce. Kalimatul ladzina kafaru, kudurin kafirai, aqidar su wanda suke kira zuwa gare ta, suke ɗaukar makami dan kare ta, sai ta zama kaskantacciya tunda Allah ya tsora addinin musulunci akan ta. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, kalmar Allah kuma ita ce madaukakiya. Malamai suka ce da a iya cewa wa kalimatallahi hiya al-ulya, sai zanto ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufula wa ja'ala kalimatallahi hiya al-ulya. Don larabcin yayi, amma menene sirrin da ke cikin wa kalimatullahi? Suka ce can mansub ne, nan marfu. Wa kalimatullahi marfu'atan marfu'atan marfu'atun thubutan wa luzuman. Kalmar Allah ko marfu'a ce, ba ranar da za ta zama a ƙasa. Shi yasa aka ce wa kalimatullahi, sirrin da ke cikin rufu'a din kenan. Hiyal ulya aliyatun luzuman wa thubutan, har abadan abada kalmar Allah madaukakiya ce subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin.
Wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Ubangiji ta'ala shine aziz, wato mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan Allah ta'ala shine Hakim. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Anas dan Malik ya ce haddathani Abu Bakar radiyallahu anhu. Abu Bakar ya bani hadisi, Allah ya kare da a gare shi. Kale ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil ghar, na kasance tare da annabi a cikin kogon dutse. Fara'aitu athar al mushrikin, sai na rinka ganin sawayen mushrikai. Qultu, sai nace ya rasulullah, ya manzan Allah, law anna ahadahum rafa'a qadamahu, wato ya dan sunkuya ya dan daga tafin kafarsa da zai hango mu. Dan suna tsaye ga ƙofar kogon suke wucewa ta kusa da shi, da ɗaya zai dan duka zai lika ya hango mu. Qala, sai manzo Allah ce ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, me zatanka game da biyun da Allah ne na ukun su? Dan tabbatar da inna Allah ma'ana, ma'iyatullahi ma'ahum a nan wurin kenan. Ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, mai zatanka game da mutum biyun da Allah ne na ukun su? Ma'ana Ubangiji ta'ala tun da ya zama masa na uku ta hanyar jinsa da ganinsa da ikonsa da hanyar da kariyarsa da taimakonsa, faqad nasarahu Allah da ta'yid wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. To ya za a yi kuma a gamu? Ai ba za a gamu ba kenan. Dan taimakon Allah na tare da mu, agajin Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da mu. Nan akwai abu guda biyu. Abu na farko, bin kalmomin ayar ba wai ƙwaya ƙwaya ba, amma dan lura da wani abu guda ɗaya. Ubangiji ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, in ba ku taimake shi ba Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu allazina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da shi daga Makka, saniya sunaini, yana nabiyin mutum biyu. Iz huma fil ghar, yayin da suke kogon dutse. Iz yaqulu li sahibihi, yayin da ya ce da sahabinsa, la tahzan inna Allah ma'ana, wato kar kai fushi Allah na tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi. Nan fa anzalallahu sakinatahu alayhi ya faru ne bayan annabi ya ce da sayyidina Abubakar la tahzan inna Allah ma'ana, ko kuma ya faru ne tun daga lokacin da faqad nasarahu Allah fa anzalallahu sakinatahu alayhi? Yaushe ne? Suka ce ai as-sakina asarun ne min asarin nasri, wani alama ce cikin alamomin nasara. Allah ya tsora natsuwa a cikin zuciyarka, saboda haka alamar ka ci nasara kenan. Amma idan natsuwa bata zo ba har sai da manzon Allah ya ce da la tahzan inna Allah ma'ana, to a wannan lokacin sai zanto fa anzalallahu sakinatahu alaihi. Shi yasa waɗansu masu tafsiri suka ce sai Allah ya saukar da natsuwarsa alaihi akan zuciyar Abubakar, saboda annabi ya ce da shi la tahzan inna Allah ma'ana, fa anzalallahu sakinatahu alaihi. To amma wannan fasara za ta samu cikas idan sun yi gaba. Wa ayyadahu, sai zanto ya karfafe shi. Wa ya karfafe wa? Abubakar ya karfafe manzan Allah, ya karfafe sayyidina Abubakar, ko Allah ya karfafe manzan Allah? Allah madaukakin sarki ya karfafi manzan Allah. Kaga lamirin kuma ya canza kenan. Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatu, yasa suka ce dhama'ir din kar ay tawzi'u dhama'ir bila mubarrir, duk dhamirai su tafi ala shakilatin wahida, ala watiratin wahida, dhamiran da su tafi akan tsari ɗaya. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da natsuwarsa shi Allah din alaihi akan manzon Allah. To wannan kuma anzalallahu sakinatahu alaihi ya biyo bayan faqad nasarahu Allah ne. Taimakon nasa da ya masa shine fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai ya saukar da natsuwa a gare shi. Wa ayyadahu bi junudin lam taraha, ya karfafe shi da rundunar da ba kwa ganin ta. A yaushe yayi masa wannan? Suka ce a wurare guda uku, a lokuta guda uku. Wuri na farko, iz akhrajahu allazina kafaru Thani sunaini. Wuri na biyu, iz huma fil ghari. Wuri na uku, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Duka fa anzalallahu sakinatahu alaihi, natsuwar Allah na tare da shi. Yayin da ya fito daga Makka, Allah ya saukar da natsuwa a kansa, ba a firgice yake ba, ba a razane yake ba. In ba haka ba da sai ya fallasa kansa. Yayin da ya shiga cikin kogon tana tare da sayyidina Abubakar, Abubakar na razane, shi yana cikin natsuwa. Yayin da yake faɗawa Abubakar maganar baya jin tsoron wani ya ji maganar daga waje, duk yana cikin natsuwa. Kaga ɗaukan wannan tafsirin a wannan tsarin zai wahalar ƙwarai da gaske, amma kuma akwai balaga a cikinsa. Dan shi ke nuna natsuwar Allah tana tare da annabi a cikin waɗannan zuruf, zarfin zaman har guda uku. Iz akhrajahu allazina kafaru thaniya sunayn, iz huma fil ghar, da kuma iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kuma shine zai baka ma'anar ka gane lalle anzalallahu sakinatahu alaihi, wato Allah ya saukar da natsuwarsa a kansa, ma'ana natsuwar Allah akan manzon Allah kenan. Allah ya saukar da natsuwa akan manzon Allah. Amma idan aka ce sakinatahu alaihi, manzon Allah ya saukar da natsuwarsa akan sayyidina Abubakar, kaga fasarar ma bace ba. Ina fata an fahimta. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu, hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Bara ibn Azib, Allah ya kare da a gare shi, ya ce sayyidina Abubakar ya zo gida. Lokacin da ya zo gida, fashtara rahlan, ya je ya sai abin hawa. Fa qala li Azib, ya ce da Azib, Ib'ath ma'i ibnaka yahmiluhu ma'i ila manzili, turo mun ɗanka ya raka ni, shine Albara, har ya zuwa gidana. Fa qala li abi ihmilhu, fa hamaltuhu wa kharaja abi ma'ahu. Arrahal ana ce masa abin hawa, wato dabba kenan. Sannan arrahal kuma yana ɗaukar ma'anar sirdi da ake dorawa a bayan raƙumi. Wato sayyidina Abubakar ya je gidan su Bara ibn Azib ya sai sirdin raƙumi wanda za a dora a bayan raƙumi. Sai ya ce da mahaifinsa, sa ɗanka ya ɗaukan mun mu tafi gida. Sai ce na yarda, ya ɗaukan masa suka tafi gida. Wa kharaja abi ma'ahu yatafaqqadu thamanahu, fa qala lahu abi: ya Aba Bakr, haddithni kayfa sana'tu ma laylata saraita ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mahaifina sai biyo sayyidina Abubakar dan ya zo ya karɓi kuɗin wannan sirdi na raƙumi da sayyidina Abubakar ya saya. Wannan ya faru ne lokacin ana Madina. Bayan ya zo yana bashi kuɗin, sai ce ba ni labarin abin da ya faru lokacin da kuka yi tafiyar dare kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ba wani sai ku, daga kai sai manzon Allah. Muhalli shahidi a nan gurin duk yana nuna falalar sayyidina Abubakar Siddiq, wato a farkon musuluncin kenan, lokacin babu kowa, a daren da za a yi hijira kenan. Ba ni labari. Abubakar ya ce asraina lailatana kullaha hatta qama qa'im adh-dhahira, mun yi tafiyar dare gaba ɗayan daren har sai da azhar ta rana ta take ko ta karkata ta bar tsakiya. Wa khalat tariqu, hanya ba kowa, fala yamurru fihi ahadun hatta rufi'at lana sakaratun tawila, ba mai wucewa akan hanya, hanya ba kowa, sai maka ga kawai wani falalan dutse mai faɗi an ɗaga shi sama yana mana inuwa. Lam ta'ti alaihi shams, babu rana a kansa. Ba'ad a lokacin rana bata hau kansa ba. Fa nazalna inda hafa ataitu sakra fa sawaitu bi yadi makanan yanamu fihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi zillaha, thumma basattu alaihi farwa, thumma qultu nam ya rasulullah wa ana anfudu laka ma hawlak, fanama wa kharajtu anfudu ma hawlahu. Ma'ana dai tanadarwa manzon Allah wani wuri mai inuwa inda manzon Allah zai kwanta, yace da manzon Allah kwanta, ni kuma in yi gadin ka, duk abin da zai taho gefen ka in kore shi, kwanta kai barci ka huta. Manzon Allah ya kwanta ya barci ya huta. Duk wai abin da nake so a nan ba wai kissar da bayanin ta filla filla ba, tarayyar sayyidina Abubakar dawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace muna cikin wannan hali, fa iza ana bira'i ghanamin muqbilin bi ghanamihi ila sakra, muna kan wannan dutse ko falalan dutse, sai ga wani makiyayin dabbobi ya koro tumakinsa inda muke. Yuridu min allazi arna, ya hango inuwa a wajen, shi ma ya zo kamar ma yadda inuwa ta kawo mu. Falaqituhu, sai ne maza na tare shi a inda yake. Fa qultu liman anta ya gulam, kafin ya tambaye ni nace kai yaron wane ne, bawan wane ne, wa kake wa kiwon dabbobi? Fa qala li rajulin min ahli al-madina, sai ya ambaci wani mutum cikin mutanen Madina. Qultu afi ghanamika labanun, cikin tumakin naka akwai wanda take da nono? Qala na'am, ya ce eh. Fa qultu afatahlibu li, zaka dan tatso mun nonon mu sha? Qala na'am, ya ce eh. Fa akhadha shatan, fa qultu lahu unfudh ad-dar'a min ash-sha'ri wat-turabi wal-qada, sai kama hantsar dabbar zai tatso nono wanda Abubakar zai karɓa ya je su sha shi da manzon Allah. Yaron ya kama hantsar dabbar zai ja, sai sayyidina Abubakar ce samu wani abu ka kore bakin nonon saboda kura, saboda datti, kaga tsafta ta musulunci kenan. Saboda dabba tana ta yawo cikin ciyayi, kaga bakin nonon ya daddaga, sannan kura ta kama, idan ka je ka matso akai sai ya shiga cikin abin da zaka tatsa. Sai ce gyara gyara bakin hantsar nonon saboda kura, saboda datti, saboda wato gashi da iska ya ɗauko. Fa halaba li fi qa'abin ma'ahu, sai ya tatso mun nonon a cikin wani kofi ya kawo. Wa ma'i idawatan artawi fiha lin nabi sallallahu alaihi wa sallam liyashraba minha wa yatawadda, ni kuma yana ɗauke da wani mazubin ruwa da shi nake tanadan wa annabi ruwan sha da ruwan alwala. Fa ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa karihtu an uqidahu min nawmihi. Abu Bakar ce na zo wajen annabi yana barci, ko bana so in tayar da shi yana barci, saboda ladabi sai ya tsaya har sai annabi ya farka dan kansa. Fa wafaqtuhu kaza, amma ina zuwa cikin dace kuma sai ya tashi, sai gashi ashe ma ya tashi. Fa sababtu ala labani min alma'i, sai na dan zuba wani ruwa a cikin wannan nonon hatta baru da asfaluhu, ruwan dan saboda yana da sanyi da ya shiga sai nonon ma ya zanto yana da sanyi yadda manzo Allah zai iya sha cikin kwanciyar hankali. Fa qultu ya rasulullah ishrab min hadha al-laban, nace manzo Allah sha wannan nonon. Duk wannan ka duba hidima da sayyidina Abubakar ke wawa yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sha, manzo Allah ya sha, har shan da na ji na gamsu lalle ya sha, inji Abubakar. Sun maƙala alam yani lirrahil, manzo Allah ya ce lokacin tafiya bai ba dai har yanzu muna nan a ɓoye ba, lokacin tafiya bai yi ba. Yace da sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar ce har yanzu da saura. Qala farta halna ba'da ma zalati shamsu, bayan rana ta bar tsakiya sai muka tafi. Wattaba'ana Suraqah ibn Malik, Suraqa ibn Malik bi bayan mu, wa nahnu fi jaladin min al-ardi, muna kan wani tsandauri na kasa cikin tafiya. Fa qultu ya rasulullah utina, ce manzo Allah ana biye da mu, ga wani mutum nan an biyo an turo shi ya same mu.
Saboda a lokacin nan mutanen Makka sun ce a bi sawun annabi a kamo shi, duk wanda ya zo da shi hayyan aw mayyitan lahu mi'atu ba'ir, za a ba shi raƙumi 100. Da haka wannan Suraka ya biyo baya. Faqala, sai manzon Allah ce da shi, la tahzan inna Allah ma'ana, kar ka damu, Ubangiji ta'ala na tare da mu. To wannan inna Allah ma'ana din ta cikin hadisi ita ce waccan ta cikin aya ko waccan daban wannan daban? Wannan suna cikin halin tafiya, waccan izuhuma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Dan hadisin wancan gashi abin da ke ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma, kaga ne la tahzan inna Allah ma'ana din kenan. Ko dai kalmar ta maimaitu ko kuma guda ɗaya ce, amma dai a zahirin riwaya ta maimaitu. Ya faɗi ta lokacin suna cikin kogon dutse, kuma ya faɗi ta bayan sun kama hanyar tafiya. To a wannan lokaci mai faru? Fada'a alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya mummunar addu'a ga wancan mai bin sawun su wanda aka turo don ya zo ya kama su. Wannan mummunar addu'a da ya masa sai dokin sa kawai ya zame da shi ya faɗi nan take. Faqala inni qad alimtu annakuma qad da'awtuma alayya. Daga nesa gashi ga annabi amma ya kasa zuwa inda yake. Yace lalle na san kun yi mummunar addu'a ne, addu'ar ku ta kama ni doki na ya kasa motsi. Haka ya koma gida ba tare da ya ci nasarar riskar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Suka yi ta tafiya har abin da ya faru zuwa Madina. Ba ƙarshen kissar kenan ba, amma dai abin da nake so in ce da mu, aya ta Alqur'ani ta ba da shaidar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tare da kowa lokacin da ya fito daga Madina sai shi sai sayyidina Abubakar Siddiq. Sannan hadisi na Bukhari da Muslim sun nuna Annabi baya tare da kowa cikin sahabbai sai shi sai sayyidina Abubakar Siddiq. Abinda wannan ke nuna wa falalar sayyidina Abubakar Siddiq akan dukkan sauran sahabban manzon Allah, darajar sa da daukakar sa akan dukkan sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda aka nassanta cewa sahibin manzon Allah ne cikin Alqur'ani karara irin sayyidina Abubakar. Shi yasa malamai, waɗansu malamai a mazhabar Malikiya suka ce idan mutum yayi inkarin sahabantakar Ali, ya ce Ali ba sahabin Annabi ba ne ba, Umar ba sahabin Annabi ba ne, Usman ba sahabin Annabi ba ne ba, suka ce ya zama dallun mubtadi'un, batacce kuma dan bid'a. Amma idan mutum yayi inkarin sahabantakar Abubakar, ya ce Abubakar laysa bi sahabiyyin lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce fa huwa kafirun murtaddun anil Islam. Saboda me? Saboda suka ce qararar nassi ya nassanta sayyidina Abubakar Siddiq, ma'ana kamar mutum yayi fada da aya karara wadda ba ta bukatan ka ce ta inganta ko bata inganta ba. Amma sauran hadisi ne ka iya cewa ya inganta ko bai inganta ba, sai dai a ajiye akan sikelin karɓan hadisi a ga kana da gaskiya ko kana kan ƙarya lokacin da kace ya inganta ko kace bai inganta ba, sai a auna akan cikin sikeli. Kaga duk wannan na nuna falalar sayyidina Abubakar Siddiq. Akwai magana a gurin ta Imam Al-Qurtubi mai kyau. Abin da yasa nake faɗin wannan magana ba dan ku nan kawai nake yin tafsiri ba, kun ga ana ji yawanci a wurare da dama, ana ji a Kano da Kaduna, akwai ko masu zagin sahabban manzon Allah su ci mutuncin su, musamman sayyidina Abubakar Siddiq. A nan gurin littafin al-Imam Al-Qurtubi ne ya ce qala Ibn al-Arabi, shine al-Qadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki, ya ce qalat al-Imamiyya qabbahahu Allah. Da ya ce al-Imamiyya yana nufin Shi'a al-Imamiyya al-Isna Ashariya, Shi'ar Iran. Yace Allah wadaransu sun ce wai huznu Abi Bakarin fil ghari, damuwa da Abubakar yayi a cikin kogon dutse, dalilun ala jahalihi wa naqasihi. Wannan na nuna jahilcin sa, sannan kuma yana nuna shi nakasashen mutum da ya tawayayye, wa da'afi qalbihi, da kuma raunin zuciyarsa, wa khawfihi, da tsananin tsoronsa, bai da jarunta. Suka ce shi yasa yayi ta fushi, yayi ta damuwa, har sai da manzo Allah ce la tahzan inna Allah ma'ana. Kaji fa dan su zagi sayyidina Abubakar. Sai ya ce wa ajaba ulama'una, malaman mu a malikiyanci sun ba da ansa dangane da wannan. Suka ce anna idafatal huzn ilayhi laysa binaqsin, a jinginawa sayyidina Abubakar cewa ya damu ko ya yi bakin ciki lokacin da ya ga kafirai kamar sa hango su shi da annabi, wannan ba nakasa ba ne. Ka allam yanqus Ibrahim hina qala anhu, yadda kuma dama da aka jingina Annabi Ibrahim damuwa hakan bai masa nakasa ba, da Allah ya ce falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa, sai ya damu ya tsorata. Inda Abubakar ya tsorata to Annabi Ibrahim alaihi salam Khalilullah ya riga shi jin tsoro. Idan kuka ce Abubakar ya zama nakasashe dan ya tsorata, to me za ku ce game da Annabi Ibrahim? Walam yanqus Musa, bai tawaye Annabi Musa ba lokacin da Allah ya jingina masa tsoro, ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Sannan bai zama tawaya ga annabi Lutu ba lokacin da aka ce da shi la tahzan inna munajjuka wa ahlaka. Kafin a ce da sayyidina Abubakar la tahzan inna Allah ma'ana, an ce da annabi Lutu wanda annabi ne manzo ne, la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kana min al-ghabirin, cikin suratul Ankabut. Yace fa haula il uzama, waɗannan manya manya salawatullahi alaihim, amincin Allah tabbata gare su, gashi kadu wujidat indahum taqiyya, an samu jin tsoro da firgita ta tare da su.
Gashi kuma nassi ne wanda baya karɓan kowane irin ihtimali. Wala yakun zalika ta'anan alaihim wa wasfan lahum bin naqs. Da dai wannan bai zama abin zargi a gare su ba, bai zama kuma hujja na asiffanta su ta waya ba. Wa kazalika fi Abi Bakr, haka sayyidina Abubakar haka ba zai taba zama hujja na a zarge shi ba kamar yadda su masu zargin su suke yi. Ina fata an fahimta. Kun ga wato duk lokacin da muke magana Ahlus sunna da'awar su tana da asali. Yanzu wannan littafin Qurtubi ne, shi kuma ya ciro daga littafin Al-Qadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki. Kaga Qurtubi kenan shi ma a wurin wani ya ciro, shi kuma ya ciro a wajen wani. To haka silsila take ta da'awar sunna, wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, har zuwa ga tabi'i, har ya zuwa ga sahabi. Haka da'awar sunna take. Amma da'awar bid'a kuwa wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, ta kare, igiyar ta yanke. Idan ka bi igiyar tarihi ba za a danganta ka zuwa ga sahabin annabi ba, ballantana a danganta ka zuwa ga annabi. To wannan shine bambanci tsakanin sunna da bid'a. Ita sunna tana dangantuwa kai tsaye zuwa ga sahabban annabi, zuwa ga annabi. Ita ko bid'a tana yankewa a hanya, wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, shikenan igiyar ta tsinke sai aka tsaya a nan. Amma wane ya jiga wane har ya zuwa ga sahabi, har ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji ya ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata allazina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya. Akwai qira'a cikin qurra'ul ashra ta Yaqub al-Hadrami, shi ya karanta wa kalimatu Allahi hiya al-ulya, tawjihin ta sai ya zanto wa ja'ala Allahu kalimatahu hiya al-ulya, Allah ya sanya kalmarsa ta zanto hiya al-ulya. Ya ma qira'atul jumhur kuma shine abin da na faɗa tawjihin ta kenan. Wallahu azizun Hakim. Sai Allah ya ce
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة، وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Infiru khifafan wa thiqalan, ku zabura ku fito yaki khifafan wa thiqalan, samari da kuma dattijai, shine khifaf da thiqal. Domin lafazin khifaf jam'i ne na khafif, lafazin thiqal jam'i ne na thaqil. Shi yasa waɗansu suka ce al-khafif shine saurayi, dan ba nauyin kowa a kansa, baya da mace, baya da ya, bai daure ba, ba mai tambaye shi kuɗin cefa ne. Thaqil magidanci, ga ƴaƴa, ga mata, ga jikoki, a tambaye shi kuɗin cefa ne, kuɗin makaranta. Haza khafifun wa haza thaqil. Ko fita wajen yaki khifafan wa thiqalan, samarinku da kuma dattijanku. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu malaman suka ce khifafan wa thiqalan, masu jin tsoro da waɗanda ba sa jin tsoro, jarumai. Waɗansu malaman suka ce khifafan wa thiqalan, mawadata da talakawa. Al-khafif shine al-faqir, as-thaqil shine al-ghani. Mawadaci da wanda yake talaka, duk ku fita wajen yaki. A taƙaice da maganganu wajen guda 10, waɗansu ma malaman sun kai maganganun 15, amma dukkaninsu ba kishiyoyin juna ba ne. Yana cikin sabanin da ake kira ikhtilafu tanawwu a babin tafsiri, ba ikhtilafu tadad ba, saɓani na ƙarin bayani na yadda wannan ma'anar ba ta cin karo da waccan, waccan ma ba ta cin karo da waccan. Lalle a wurin yaƙi ana buƙatan samari, ana buƙatan dattijai. Samari ƙarfinsu da kuzarinsu, dattijai hangen nesa da makircin yaƙinsu da ra'ayoyinsu, kaga ana buƙatar kowa. Lalle a wajen yaƙi ana buƙatan talakawa, ana buƙatan masu kuɗi. Talakawa su kawo kansu, masu kuɗi su ba da dukiyoyi masu kauri, kaga dai duk wannan kowa ya shiga ciki kenan. Lalle ana buƙatan mai tsoro ya fita tare da mara tsoro dan ya koyi rashin tsoro a wurin mara tsoro, dan ya karawa taron jarumai yawa. Shi kanshi idan suka taru, da'ifun wa da'ifun yusawi qawiyan. Suka ce da mai rauni da mai rauni da mai rauni in ka hada mai rauni plus mai rauni plus mai rauni sai ya zama mai ƙarfi. Shi yasa suka ce la tuqasim bi wahidin ahla baitin fal qawiyyan fad da'ifan yaghliban qawiyya. Kada duk karfinka ka ce zaka tsokano mutanen gida su duka, domin idan ka gamu da ragwaye guda biyu sa iya cin nasara akan mai ƙarfi guda ɗaya, wato sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Abin nufi dai kowa ya fita yaki. Malamai suka ce wannan ɗaya kenan daga cikin wuraren da ke nuna yaƙin ya zama fardu ain, shine idan shugaba, idan imam, idan khalifa ya ce a fito gaba ɗaya kowa da kowa, to ya zama fardu ainin, kowa sai ya fita, kowa sai ya fita.
Ba wanda za a saurarawa wajen fita. Haka kuma idan abokanan adawa suka shigo gari har suke ƙoƙarin cin gari da yaki, to yaki ya zama fardu ainin, kowa sai ya fita. Ina fara mun fahimta. Wannan yana cikin wurare da yaki ke zama fardu ain, amma ba haka ba sauran wurare yakan zama fardu kifaya. Ubangiji ta'ala ce infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi da dukiyoyinku, ku yi jihadi da kayukanku fi sabilillahi, dan yaɗa kalmar Allah, dan kalmar Allah ta kafu a ban kasa. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, takaffala Allahu liman jahada fi sabilihi. Allah ya yadda ya ba da tabbas ga dukkan wanda ya yaki dan yaɗa kalmarsa, la yukhrijuhu illa al-jihadu fi sabilihi, ba abin da ya fitar da shi daga gidansa sai gwagwarmaya dan yaɗa kalmar Allah, wa tasdiqu kalimatihi, da gaskata alkawallan Allah. Allah ya yi alkawali bi an yudkhilahu aljanna, cewa zai shigar da shi aljanna idan ya mutu a can, aw yurji'ahu ila maskanihi allazi kharaja minhu, ko Allah ya dawo da shi gidan da ya fita daga ciki, ma amana la min ajrin aw ganima, tare da abin da yake guzurin sa na lada da ya samu a wajen yaki da ganima da ya samu a wajen yaki. Abin nufi dukkan wanda ya fita da yaki babu hasara a ciki. In ka mutu Allah madaukakin sarki ya maka alƙawarin aljanna, in ka dawo gida nasara ce ka samu. Wato a wurin yaki alƙawali ne na nasara guda biyu, babu wai nasara da tabewa a cikin yaƙin musulunci in an cika sharuɗan da ake buƙata. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shi yafi alkhairi a gare ku in kun kasance kuna da sani. Wato ma'ana ku fita gaba ɗayan ku khifafan wa thiqalan din shine yafi alkhairi a gare ku. To malamai suka ce ita wannan aya da take nuna hukuncin fita yaki ga kowa da kowa, an sassauta hukuncin ta daga baya, aka yafewa waɗanda suke da uzuri. Da haka ba shafe ta aka yi ba, an dai sassauta hukuncin ta ne. Allah ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj. Wato babu laifi ga makaho idan bai je yaki ba, babu laifi ga gurgu wanda bai samu fita yaki ba, babu laifi ga mara lafiya idan bai fita yaki ba. A wani wuri ce laisa alal du'afa'i wala alal marda wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma alal muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Babu laifi ga masu rauni, babu laifi ga makafi ko marasa lafiya, babu laifi ga waɗanda ba su da abin hawa. Idan wurin nesa ne yafi ƙarfin a tafi a ƙasa, shi ko baya da abin hawa da zai hau, shi ma an yafe masa ba sai ya je yaki ba. Ma'ana dai waɗancan ayoyi da ayar da ke cikin suratul Fatihi da makamancin ta da ke cikin suratul Nuri da wannan da ke cikin wannan surar laysa alal du'afa wala alal marda wanda za mu zo kanta nan gaba, duk suna rage ko sun sassauta tsananin da wannan ayar da muke cikin ta yi yanzu da tace infiru khifafan wa thiqalan, a fita gaba ɗaya kowa da kowa ba a yafewa kowa ba. Ba wai shafe ta suka yi ba, ina jaddada muku ba shafe ta suka yi ba, duk da cewa akwai malamai da suka ce shafe ta suka yi, amma malamai suka ce da shafe ta suka yi da kenan sun shafe da thiqalan da khifafan din kowa ba zai je yaki ba. Amma su kansu cewa suka yi an yafewa wanda yake khafif, khafif sai zanto mara lafiya, khafif sai zanto wanda baya da abin hawa kuma wurin nesa ne, khafif sai zanto makaho, khafif sai zanto a'raj. To amma thiqal mai lafiya da mai abin hawa da kaga waɗannan duk suna nan, ba shafe take na akai ba, sassauta hukuncin ta akai. Sannan duk da sassautawa akai dangane da makaho, dangane da gurgu, dangane da tsohon da ya tsufa, tare da haka sahabban manzon Allah saboda kishin su da addinin musulunci an ga yadda waɗanda dattijan cikin su sun rinka fita yaki. Abu Talha al-Ansari bayan ya tsufa a ƙasar Sham ana kai raraka inda kafirai suke, ana musuluntar da waɗansu, ana kwato wuraren ko da suka kwata na musulmai ko waɗanda suka yi wa ta'addanci cikin musulmai ana rama musu. Ya tsufa, ƴaƴansa suka tare shi a gida, suka ce kayi yaƙi ƙarƙashin tutar manzon Allah, kayi yaƙi ƙarƙashin tutar sayyidina Abubakar, kayi ƙarƙashin tutar Umar, yanzu kuma lokaci yayi da zaka huta, ka tsufa, bari mu mu tafi. Yace a'a, sai ya karanto musu suratul Tauba tun daga farko har sai da ya zo nan, infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yace to wannan ayar bata biya mu uzuri ba sai na je. Yace tunda ace khifafan wa thiqalan ɗayan biyu ne, ko in zanto khafif ko in zanto thaqil, to dole sai in tafi kenan. Bayan da ƴaƴansa suka iya haka suka ƙyale shi ya tafi. Ha kuma wato abin nan Miqdad bin al-Aswad shi ma bayan ya tsufa ƴaƴansa suka shawarce shi ba sai ka je yaki ba, ya ce sai ya fita. Duk yana kafa hujja da wannan aya. Haka lokacin da Amr bin al-Jamuh shi kuma gurgu ne yana dangishi ya zo zai tafi, zai ina dangishi ya zo zai tafi yaƙin Uhud, ƴaƴansa suka ce ai an ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj haraj, an riga an yi maka afuwa. Sai je tambaye manzo Allah ya ce wai yanzu idan na fita yaki da wannan kafar tawa ina dangishi sai aka kashe ni zan shiga aljanna? Yace eh zaka shiga aljanna. Yace kuma in na shiga aljanna zan shiga ina dangishi aljanna? Manzo Allah ya ce ai aljanna babu gurgu, in dai ka shiga kafar za ta biki. Yace to ko sai na je yaki.
Ya je yaƙin Uhud sai da ya shahada a can gurin. To kaga mazaje kenan. Ashe su sun fahimci ayar a matsayin ba shafewa aka yi ba, sassauci aka yi. Wato in da ya zama wajibi gurgu ya je, wajibi makaho ya je, wajibi mara lafiya ya je, yanzu ba wajibi ba ne ya je, amma idan ya je ya zama mai ja'izi. In yana son shahada kar ku hana shi, ku ƙyale shi tafi. Ba haramun ne ba idan ya je, amma ja'izanci yana nan. Ashe kaga maganar an shafe ayar wannan ba haka take ba. Ina fatan mun fahimci abin da nake so in gina cikin maganganun malamai. Ubangiji ce law kana ardan qariban wa safaran qasidan lattaba'uk. Law kana ardan qariban, da wani abin alatu ne na duniya makusanci da za a samu, wa safaran qasidan, da kuma tafiya matsakaiciya ba mai dogon zango ba, lattaba'uka, da dukkan munafikai sun bi ka. Amma munafikai in tafiya ta yi nisa ba sa iya zuwa, in abin da za a samu ko da na duniya ne amma shi ma sai an sha wahala, sai an yi ɗauki ba daɗi, ba za su je ba. Walakin ba'udat alaihim shukka, sai dai tazarar ta yi musu nisa. Lafazin ashukka almasafa kenan, tazarar ta yi musu nisa da yawa. Wa sayahlifuna billahi, da sannu za su zo suna rantsewa da Allah, law istata'na la kharajna ma'akum, suna cewa wallahi da mun sami iko da mun fita tare da ku wajen yaki. Su faɗa maka, su faɗa sahabbai da suka raka ka yaki. Allah ce yuhlikuna anfusahum, suna halakar da kawunansu. Bisa ga wannan gaba ne a cikin aya malamai suka ce ashe duk wanda ya rantse kan ƙarya ya halakar da kansa. Domin yahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum, suna rantsuwa da Allah wallahi da muna da iko da mun fita tare da ku, alhalin ko suna da iko. Kaga sun rantsa ne kan me? Kan ƙarya. Sai Allah ce yuhlikuna anfusahum, suna halakar da kansu. Wallahu ya'lamu innahum lakadibun. Ai Allah ya san ƙarya suke da suka rantsa ɗin nan. Ashe kenan duk wanda ya rantsa da Allah kan ƙarya yayi me? Ya halakar da kansa. Wannan aya lallai tana jijjiga zuciyar mutumin da ke rantsuwa da Allah kan ƙarya, a dalili na siyasa, a dalili na yaƙin neman zaɓe, a dalili na ciniki, a dalili na saye da sayarwa, ka rantse da Allah kan ƙarya, faqad ahlakta nafsak, hakika ka halaka da kanka. Babu wani uzuri da zai halatta maka rantse da Allah kan ƙarya, in dai uzuri ne kawai na siyasa kadai ko na kasuwanci kadai, ka ce ai duniya yanzu idan mutum ya ce gaskiya zai ba zai rayu ba. Abin da kake nufi in an yi wa Allah da'a ba za a rayu ba, sai an saba masa za a rayu. Yanzu ka zama ka muna na zato game da Allah cewa idan an bi shi ana cikin wahala, sai an saba masa ne ake cikin jin daɗi. Ka zama cikin waɗanda suke zunnuna billahi zanna sau, suna munana wa Allah zato. Allah tsare mu. Ci gaba.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afa Allahu anka, Allah ya yi maka afuwa. Lima azinta lahum, dan me kai musu izini su munafukai lokacin da suka kawo uzurin ƙarya cewa ba za su je yaƙi ba saboda wannan uzurin, dan me kai musu izini na su zauna a gida? Ƙyale su mana hatta ya tabayyana lakal ladzina sadaqu, har waɗanda suke masu gaskiya su bayyana gare ka, wa ta'lamal kadhibin, kuma ka gane makaryatan cikin su. Abin nufi in dai duk wanda ya ba da uzuri za a karɓa, to ba a iya gane mai uzurin ƙarya mai uzurin gaskiya. Dan su munafikai kafin su je wajen manzon Allah suka ce nazhab nasta'zinu rasulullah in azina lana qa'adna wa in lam ya'zan lana qa'adna. Suka ce mu je mu neme shi izini, mu ce da Allah muna da uzuri, amma fa in ya ba mu uzuri mu zauna, in ma ya hana mu dai zaman zabi ba za mu fita ba. Su da ma sun riga sun kulla niyya akan ba za su fita ba. Da haka amma suna son su kare rashin fitarsu da dan uzuri na ƙarya ko yaya yake, wai dan a ce musu ai sun so fita, ai akwai uzurruka ne da suka yawa, da haka ba su samu sun fita ba. Shine Allah ce dan me ka ba su izini, ƙyale su hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu, har masu gaske cikin su su bayyana gare ka, wa ta'lamal kadhibin, waɗanda suke makaryata kuma ka gane su. Da yawa daga cikin malamai sukan ce, malaman tafsiri da sauransu, afallahu anka, ma'ana an riga an yi wa manzon Allah afuwa kafin a zarge shi. Suka ce al'afu ne ya zo qabla al-itab, kafin zargi. Allah ce an yi maka afuwa, amma kuma dan me kai musu izini? Kaga nan gurin zargi ne, dan me kai musu izini? Amma da yawa kuma daga cikin waɗansu malaman da tafsiri da waɗansu daga cikin marubuta a babin falalar annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar su alqadi iyad a cikin littafin ash-shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, ya ce lafazin afallahu anka lima azinta lahum, ba afallahu anka baya da alaka da lima azinta lahum. Lima azinta lahum tana nan, Allah na tambayar sa me yasa kai musu izini.
Sannan kuma yi musu izini da yi ba zunubi ba ne, ballantana a buƙaci afallahu anka, ba ma'asiya bace ballantana a buƙaci afallahu anka. Illa iyaka ita afallahu anka al'ada ce ta Larabawa da Alqur'ani ya sauka da yaran su, in sun so girmamawa za su buɗe maka magana da addu'a. Za ka ga mai littafi ce i'lam rahimakallahu ta'ala anna tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam. I'lam afakallahu anna kaza wa kaza wa kaza kaza wa kaza. I'lam ahataka Allahu bi ri'ayatihi anna kaza wa kaza kaza wa kaza. Wannan al'ada ce ta Laraba dan tausasa zance ga wanda suke so su yi zance, sai su buɗe maka da addu'a. Allah ji kanka da gafara, ai ya kamata ka yi kaza ka yi kaza, Allah rahamshe ka, ya kamata ka gane kaza. Wannan akan wannan tsarin ne wannan aya ta sauka, amma ba laifi annabi yayi ba. Allah ya ce afallahu anka, an maka afuwar laifinka, kuma me yasa kai? Ba haka ba ne ba. Haka Alqadi Iyad ya faɗa cikin littafin Ashifa. Wanda wani malami ke cewa kulluhum hawala dawa'a walakin ma ata bishifa'i illa Iyadu. Dukkaninsu sun nemi maganin amma ba su samu warakar ba sai a hannun Iyadu. Abin da yake nufi littafin sa Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa ya tattaro bakin zaran abin da ake buƙata na sanin matsayin manzon Allah. Amma kuma Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala ya ce littafi ne mai kyau ba dan abin da ke ciki ba na hadisai mawdu'ai da da'ifai da wahiyat. Yace inda zaka ɗauki Dalailun Nubuwa na Imam al-Baihaqi to yafi Ashifa inganci ta fuskar riwaya. Wane mutum? Dole sai ka bi maganganun malamai kafin ka san yadda zaka tace maganganu. In baka bi maganganun su ba za ka kai ko ina ba. Ubangiji ta'ala ce law kana ardan qariban wa safaran qasidan, mun wuce nan. Ubangiji ta'ala ce afallahu an kalima azinta lahum hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. La yasta'zinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Lalle waɗanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe la yasta'zinuka, ba sa neman izininka, an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, wajen su yi jihadi ko kasi jihadi, ba sa neman izininka. Wato wannan kalmar tana da wahalar fassarawa da Hausa kai tsaye, domin idan kai mata fassara Hausa kai tsaye ba za ta ba ta ma'anar da ake buƙata ba, domin lafazin al-istizan asalinsa a Larabci shine talabul izni fi ibahati amalin aw tarkihi, fi ibahati shay'in aw didd zalik. Akan ce ista'azana fi an yazhaba ila al-jihad wa alla yazhaba, ya nemi izini shin ya je jihadi ko kar ya je, sai aka ce da shi je ko kuma aka ce da shi kar ka je. To kaga a nan gurin wato jumlar yadda take, la yasta'zinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wa alla yujahidu. Ba sa neman izinin ka dangane da maganar su je yaki ko kar su je yaki, su kawai sun yadda za su je ne. Ina fatan kun fahimta. Amma sai aka kawo an yujahidu din, aka shafe wa alla yujahidu, aka shafe ta, duk da cewa larabcin al-istizan yana buƙatar ababen guda biyu. Wato mummunai na gari, mummunai masu imani ba sa neman izinin cewa a ƙyale su zauna a gida ko su tafi yaki, kawai su sun yadda za su tafi yaki, ba ma sa kawo maganar zaman gida, ba sa kawo cewa wato suna da wani uzuri. Wallahu alimun bil muttaqin, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da masu takawa. Inna ma yasta'zinuka allazina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, waɗanda suke neman izininka cewa su je ko kasu je, su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba. Wartabat qulubuhum, zukatansu sun yi shakka game da abin da kake musu alkawari na aljanna, game da abin da kake alkawarta musu na nasara idan an je wajen yaƙin. Fahum fi raibihim yataraddadun, fahum su fi raibihim a cikin shakkar su wajen alkawalin nasara da kai musu da alkawalin aljanna da kai musu in sun yi shahada, yataraddaduna suna kwan gaba kwan baya. Lafazin at-taraddud shine az-zahab war-ruju'u al-mutakarrir fi makanin wahid, je ka zo, je ka zo so adadi sama da ɗaya. Wato sai kamar su yadda su ce kai ba mu yadda ba, sai kamar sun amince su ce kai ba mu amince ba, sai kamar sun yi imani su ce kai ba mu yi imani ba. Amanu summa kafaru, summa amanu summa kafaru. Kaga kenan shine at-taraddud, kai kawo kwan gaba kwan baya. Wato sun kisa tsaya akan imani tsantsa, sun kisa tsaya akan kafirci tsantsa. Amanu summa kafaru, wannan siffa ce daga cikin siffofin munafikai. Dan mummunai su amanu summa amanu ne, sun yi imani sun yi imani kuma su ƙara imani kan imani. Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Amma munafikai kuwa amanu summa kafaru, sannan da ƙarshe sun mazdadu kufran, sai su ƙara kafirci kan kafircin su. Allah ya tsare mu. Allah ce
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Ubangiji ce walau aradul khuruj, inda sun yi nufin fita yaki, la a'addu lahu udda, da sun yi tanadi da ya dace da fitar. Da ba wai sai in za a fita ba su zo suna neman izini cewa muna da uzuri kaza. Wanda ya san za a tafi, a tafiyar da annabi bai ɓoye inda za a je ba, kuma har ya nemi taimako ko masu taimako sun bayar, ai a wannan lokacin duk masu tafiyar gaske an san sun ci gaba da damara tun lokacin da suka ji za a fita. Amma waɗanda dama ba su tashi damara ba sai ranar tafiya, yau ai ba a fafe gora a ranar tafiya. Yaushe zaka fafe, yaushe zaka hore, yaushe zaka sanya nono a ciki ka riƙe guzurinka na fura dan ka sha a hanya? Ai ba a fafe gora a ranar tafiya. Akan fafe gora ne kafin tafiya da mako ɗaya ko kwana 10 ga masu himma. Ba a tanadin yaƙi ranar yaƙi, ba a tanadin jihadi a ranar da jihadin ya zo. Akan yi tanadinsa tun kafin zuwansa, akan yi dukkan tanadin da ya dace a yi masa. Shine Allah ke zargin su, rashin tanadin ku ya nuna dama ba ku yi niyyar fita ba. Walau aradul khuruja la addu lahu udda, inda sun yi nufin fita da sun yi tanadin da ya dace da fitar. Walakin kariha Allahu bi'athahu, sai dai Ubangiji ta'ala ya ki zaburar da su. Abin nufi Ubangiji ta'ala bai so ya ba su karsashi na su tashi su je yaƙin ba, saboda abin da ke cikin su na dattin aqida, na mummunar manufa. In ma sun je ba za su yi amfani ba, sai aka kanannatsar da su, aka kasalantar da su. Walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum, sai ya kasalantar da su. Wakila aka ce da su uqudu ma alqa'idin, ku zauna tare da zaunannu. Zaunannu su ne mata waɗanda ba su zuwa yaƙi, da guragu, da makafi, da yaran da ba su balaga ba, da marasa lafiyar da suke gida. To a ce waɗannan su ne abokanan hiranka, duk wani jarumi ya fita yaƙi, kai kan aika shiga uku. Baka da abokin hira idan ka fita daga inda zaka zauna wajen mata ana daka ko ana wani abu, sai kuma ka fita wajen guragu, wajen makafi, sai wajen marasa lafiya, sai yara yan ƙanana suna tsalle-tsalle, ma'ana duk jarumai na gaske sun fita. Ai wannan ba karɓar hasara bace ba. Dan haka tabar da su Allah yayi, aka ce da su uqudu mal qa'idin, ko dai Allah ya ce da su uqudu mal qa'idin bilisanil hal ko bilisanil maqal. Bilisanil hal ya umarci mala'ika ya faɗa musu haka, ko bilisanil maqal kenan. Bilisanil hal kuma wato ainihin an ce da su ku zauna, ma'ana Allah ya kaddara musu zama na sun zauna sun kasa fita, sun zauna tare da zaunannu. Allah ce law kharaju fikum ma zadukum illa kabalan, in ma sun fita cikin ku dan yaki din, ma zadukum ba abin da za su kara muku illa khabalan, face barna. Lafazin al-khabal shine wato ainihin barna. Wala awda'u khilalakum, kuma da sun yi kai kawo a tsakankaninku. Akan ce wada'a yada'u wada'an wa wudu'an. Wada'a al-jamal idan rakumi yayi hanzari ko yayi gaggawa, yada'u al-ba'ir idan yayi gaggawa, awda'a al-ba'ira ya zaburar da rakuminsa yayi hanzari. To al-idha shine al-isra, gaggawa da hanzari. Khilalakum, lafazin khilal jam'i ne na khalal, wato khalal kuma shine al-furjatu bayna shay'ani, samun wata kafa tsakanin ababai guda biyu da suke haɗe sai aka samu kafa. To munafukai idan sun fita ba abin da za su kara muku illa kabalan sai barna, ta hanyar su rinka hada annamimanci. Wala awda'u khilalakum, kuma da sun yi kai kawo a tsakankaninku, su ɗauki zancen wannan su kai wa wannan, su ɗauko zancen wannan su kai wa wannan, su yi ta annamimanci da haɗa gulma da haɗa faɗa. A daidai lokacin da kuke bukatan ku haɗe ku dunkule, a daidai lokacin kuma su kuma suke ƙara muku ɓaraka, take ƙara yaga ku. Shi yasa ka zama sababin ɗinke kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sababin ƙara yaga ta da ƙara lalata ta ba. Dan ƙara yaga al'umma da ƙara raba kanta sifa ce cikin sifofin munafukai. Kuma da zaran an rarrabu ba za a iya yaƙi ba, dan Allah ce inna Allah yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Amma su munafukai wala awda'u khilalakum, sai su tsatsaga tsakankaninku, su yi kai kawo a tsakankaninku, su raba kanku. Yabuguna kuma alfitna, suna son su fitine ku. Wa fikum sama'una lahum, a cikin ku akwai waɗanda suke sauraron su.
Wanda gani suke gaskiya suke faɗa in sun yi magana, shine sama'una lahum. Haka al-Imam al-Qatada, Imam Qatada ya faɗa shi da waɗansu daga cikin malaman tafsiri. Waɗansu suka ce wa fikum sama'una lahum, a cikin ku ko mummunai akwai sama'una lahum, ɗan rahoton munafikai. Ko da yake manyan sun zauna a gida ba su fito ba, amma sun turo ɗan rahoton su da su rinka ba su labarin. Ba al'ummar, ba waɗanda suke cutar da al'ummar musulmai a duniya irin munafikai. Kafiri tsantsa baya da illa ga musulmi irin munafiki. Dan kafiri da ya zo da kun gan shi kun san kafiri ne, duk abin da ya shafi sirrin ku na gaske ba za ku bayyana a gaban shi ba in kuna da hankali. Amma munafiki kuwa ya fi ku daɗin baki, ya fi ku kaza, ya fi ku nuna son imani, ya fi ku zaƙewa da zakalkalewa, sai dai kuma baya tare da ku a zuci. To shi yasa yake da hadari, yutika min tarfil lisani halawatan wa yarugu fika kama yarugu tha'labu. Harshen sai baka, amma bai baka zuciyarsa ta tare da kai ba. Shine wa fikum sama'un lahum. Ubangiji ta'ala ce wallahu alimun bizzalimin, Allah yana sanar da azzalimai, ma'ana Allah yana sanar da munafikai, yana sanar da kafirai. Wannan razanar suwa ce Allah yake musu cewa ba su isa su cutar da annabi da mummunai ba. Laqad ibtaghawul fitnata min qablu, ai dama can sun so su fitine ku. Laqad ibtaghawul fitnata, sun nemi fitina tun da, wa qallabu lakal umura, kuma sun jujjuya maka al'amurra. Taqlibul umur shine abin da yake zahirinsa sai su ɓoye sai su fito maka da baɗinsa, baɗininsa sai su ɓoye sai su fito maka da zahirinsa. Ma'ana lokacin da kai kake da bukatan ka san zahirin abu da baɗininsa, su sai su ɓoye maka baɗinin su sakan maka zahirin, kuma zahirin da suka faɗa ba gaske ba ne. Shine kallabu lakal umura. Dan lafazin al'umur jam'i na al'amru, al'amru yana ɗaukar ma'anan sha'ani. Kallabu laka umurahum, sun jujjuya maka al'amuransu, sun kukkulla maka makirci, sun yi duk yadda za su yi su da ire-iren su don su cutar da kai, su cutar da sahabbanka. Shine kallabu lakal umura hatta ja al-haq, har ya zuwa lokacin da gaskiya ta zo, wa zahara amrullah, al'amarin Allah ya bayyana, wa hum karihun, su suna wa hum karihuna, su suna masu kin wannan abin da ya bayyana na gaskiya. Kullum ba sa son gaskiya ta bayyana, sun fi so ƙarya ta ci gaba da saitara akan gaskiya. Allah ya tsare mu. Sai Allah
ومنهم من يقول أذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Ubangiji ya ce wa minhum, a cikin su man yaqulu, akwai wanda yake cewa izalli wala taftinni, izalli, yi min izini in zauna a gida, wala taftinni, kar ka fitine ni. Kar ku na ce izalli ku tabbata na saba wa qira'a. Lafazin wannan na duk inda aka samu alhamza guda biyu, ɗaya tana cikin asalin kalma, ɗaya kuma an kawo ta litawassul biha ila nutq bis sakin, to ita ta asalin kalmar akan yi ibdalin ta min jinsi harakati ma qablaha. Idza kana ma qablaha maftuhan ubdilat fa alifan, wa idza kana ma qablaha madmuman ubdilat wawan, wa idza kana ma qablaha maksuran ubdilat ya'an. Izalli wala taftinni, ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min qabl in kuntum sadiqin. Kaga ai lokacin da zaka hade kalmar zaka tabbatar da alhamza, amma idan ka tsaya zaka tashi akan ituni, to haka zaka ce ituni, ba zaka ce ituni ba. Haka kuma minhum man yaqulu uzalli, ka tabbatar da alhamza fil wasli, amma wa minhum man yaqul izalli, dole zaka mayar da alhamza ta koma ya'un a cikin dukkan qira'a guda 10, ba ma wai qira'a guda ɗaya ba. Ittafaqal qurra'u ala zalika an bakarati abihim. Ina fata an fahimta. Wa minhum, daga cikin su man yaqulu, akwai wanda yake cewa izalli wala taftinni, yi min izinin in zauna a gida, wala taftinni, kar ka fitine ni. Shine wani daga cikin manyan munafikai ya ce wai matan Rumawa yake jin tsoro, idan an je yaƙin Tabuka za a yaki ne da Rumawa, matan Rumawa kuma kyawawa ne, kar ya gansu ya fitinu, wai shine uzurin sa. Saboda haka manzon Allah ina jin tsoron kar in je in gabatar Rumawa in rikice in zautu in kasa jurewa, yi min izini in zauna a gida, wala taftinni, kar ka fitine ne kace sai na je. Kaji uzurin munafiki kenan, daga ji ka san ba karɓaɓɓe ba ne ba. Sai Allah ce ala, ku saurara ku ji, fil fitnati saqatu, yanzu ne suka fada cikin fitina, zaman gida din da suka yi suka ƙyale annabi ya fita ba tare da sun bi shi ba, yanzu suka fada cikin sabo, yanzu suka fada cikin zunubi. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, lalle wutar jahannama tana kewaye da kafirai. In tusibuka hasanatun tasu'uhum, sifar munafikai duk lokacin da wani kyakkyawan abu ya same ka, nasara, koshin lafiya, haɓaka ta addinin musulunci da yaduwarsa, Tasu'uhum, hakan sai ya bata musu rai, ya musguna musu, ba sa so. Wa in tusibuka musibatun, lokacin da duk wata musiba ta same ka, an kashe waɗansu cikin sahabbanka, an yi wa waɗansu rauni, wani yayi ridda, wani yayi kaza, wani ya bar gaskiya, sai wannan abin ya daɗaɗa musu, su ji daɗi. Ya ƙulo sai ka ji suna cewa kada akhadna amrana min qablu, ko da ma tuntuni mun riga mun hautu da mun tsira. Akhadna amrana min qablu, mun riga mun ɗauki shawaran mu ta karbuje, kaga da mun je da an karmu, da an yi mana rauni, da an yi mana lahani. Kad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw, zaka ga sun juya baya, wa hum farihun, suna farin ciki da wata tangarda da musulmi suka samu. Ya ƴan uwa musulmi, duk wanda zai bakin ciki da wata nasara da musulmi suka samu, to ya tabbatar cewa yana cikin munafukai, munafukan da suka fita daga musulunci suka zama wata wajen musulunci. Duk wanda zai ji daɗi a lokacin da musulmi suka samu wata karaya, suka samu wani tangarɗa, suka samu wani cikas, to ya tabbatar cewa baya cikin musulmai shi din, ya riga ya fice daga cikin musulunci, ya shiga cikin ƙungiyar kafirai, su ne munafukai. Dan musulmi, cin nasarar musulmai da musulunci na daɗaɗa masa rai, karaya da musulmai za su samu da musulunci shi ke bakanta masa rai, baya kallon cin nasararsa shi kadai. Dan akwai waɗanda suke annafiyun, waɗanda suke su ƴan manfa'a ne, shi nasararsa yake kallo shi kadai mai samu, ko da musulunci ya samu tangarɗa. Kare sa yake gani me ya samu, ko da musulunci ya samu nasara, shi ya fi son ya ci nasara shi kadai idan ya so musulunci ya samu cikas. Kaga wannan ma bai zama mummunin ƙwarai ba, bai zama musulmin ƙwarai ba. Zan samu girma, zan samu kuɗi da ɗaukaka da mutunci, amma a sanadiyar haka kuma musulunci zai samu cikas. Kuɗin da girman da na samu duk aikin banza ne, mulki da sarauta da na samu da mukami duk aikin banza ne. Amma zan rasa wani abu cikin abin da nake so na duniya ta, amma musulunci zai ɗaukaka bisa ga tabbas, to gara in rasa wannan abin musulunci ya samu ɗaukaka. Wannan shine musulmi na gari, wanda yake kallon al'ummar a dunkulanta gaba ɗaya, baya kallon kansa shi da wani nashi, yakan kalli jama'a ne gaba ɗayan su, mecece matsalar su, ba matsalar sa ba shi kadai, shi da yan gidansu. To ina ga sai mu dakata nan tunda lokaci ya riga ya ja. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.